Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Da Baba Cani ya tayi Difa, sai muka ga an girma wani alhaji da ake kiran shi Alhaji Musa Ado Dayel. To wane ne wannan mutumin? A na menene a Difa shi kaɗai ne a ranan aka girmama? Da ƙoƙari da sojawanmu suka yi na kamawa motoci citerne na mai su isa har Bamako, garin Mali, da godiya kuma da Mali ta yi ma Niger. Sannan kuma gidan tashoshin Faransa, musamman ma France 24 da Jeune Afrique, yanzu labaru sun ƙare musu, me ma za su ce, abin ya koma hassada, sun hito suna ƙaryace-ƙaryace da kuma sauran labaran ƙasarmu Nijar da ƙasashenmu na AES. Da farko dai Alhaji Musa Ado wanda ake kiran shi Dayel. Mun gani Baba Cani a Difa an girmama shi wannan mutumin wanda minista namu na lafiya shine ya girmama wannan bawan Allah. ‘Yan uwa, a lissahin kuɗi ku ji an ce miliyan 265 na sefa. Wannan su ne kuɗin da wannan bawan Allah Alhaji Musa ya zuba dan da farko aka buɗe wuri centre na dialysis. Duka wanda suka san harkan ilimin likita sun san menene centre na dialysis. Mutane ne wanda suna da ciwon rein, a Hausa muna cewa ƙoda a Zandar, wanda dole sai an yi musu wannan dialysis kin ta riƙa tace jinin su, su dole ne kuma in ba a yi ba rasuwa suke yi. Wani bawan Allah ya zuba fiye da miliyan 180 da a yi wannan centre kin a Difa. Allah ya saka mishi da alheri. Ba nan ta tsaya ba, ya ci gaba da gyara likitoci, ya yi wani gini a wani hospital nan na Difa da ake kiran shi Mère et Enfant. Sannan kuma har cikin wasu likitoci ya yi musu alƙawalin zai riƙa sa miliyan 5 na magunguna kowane shekara. Sannan kuma ya gina likita, irin wuri dai na likita wanda ake kiran shi CSA, Centre de Santé Intégré. Wannan bawan Allah jimillan kuɗin da ya kashe daga aljihun shi miliyan 265. Ana menene ba za a girmama shi ba kenan daga shugaban ƙasa? Wannan risala ce, ba shi kaɗai ba. Mun gani a Agadez, mun gani a Niamey, mun gani a garuruwa wanda mutane suke sa kuɗin su, 'yan kasuwa ne suke tallafawa da a gyara ƙasa. Yau gyaran ƙasar mu, 'yan uwa, ba gyaran hukuma ba ne kawai. Ku diba nauyin da shi wannan bawan Allah ya sabke ma hukuma na gyare-gyaren likitocin nan da ya yi. Har ma yanzu sai mu ce Alhaji Musa, kayan alherin na a Difa ka kwashe duka, ka tattara, ba ka bar ma kowa saura ba. Kira ne nan mu gani duka masu hannu da shuni a cikin garinmu Niger, mu tashi mu gyara ƙasashenmu. In muka je muka yi likita ko muka yi lakol ko muka yi wani kamfani da muka ɗauki matasa, ba ministrori ba ne za su je cikin wannan likitan ko cikin lakwalkin ko cikin kasuwancin nan su riƙa neman aiki. 'Yan ƙasanmu ne, 'yan uwanmu, maƙwabtanmu, abokaninmu, su ne za su ƙaru da wannan abun. Da fatan zan mu ci gaba da ganin haka. 'Yan ƙasa, zan mu ɗauki misali na Alhaji Musa da muka gani kuma wajejen SOS a Agadez, su ma ƙoƙari duka da ake yi, wannan koyi ne na cewa ƙasarmu lokaci ne yanzu kowa ya taso ya kama don a gina ta, da a gyara ƙasa don mu mu amfani kanmu. Sojawanmu na Niger, FDS kinmu, citerne 83 wanda Niger ta hidda ta aika ma Mali. Sojawanmu tare kuma da sojawan ƙasashen AES suka raka wa'innan citerne kin daga Niamey har zuwa Bamako. Kilometer kusan 400,000 ne suka ɗauki riskin da suka bi wannan wurin. Da motocin nan kamar yadda kuke gani suka isa a Mali. Minista na kasuwanci shine ya je ya tarbi wannan abun, har ma da ambassador kinmu na Niger shi ma ya tafi wannan tarban. Daga ministan kasuwanci na Mali ya ce ba za su taɓa mantawa ba wannan ƙoƙarin da Niger take yi, kuma ba zai taɓa mantawa ba da wannan ƙoƙarin da sojawanmu na Niger suke yi. Sannan har ya gode masu kansu direbobi da kuma kamashin su wanda babu bindiga babu komai, ba su yi aikin soji ba, amma suka sa rayuwansu don su shiga cikin motoci citerne su kama hanya a ɗauki wannan riskin da su har mission ta ƙare. Ya gode ma da sunan shi kuma da sunan amma General Assimi Goita, suka gode ma sojawan Niger, suka gode ma Baba Cani, suka gode ma mutanen Niger. Shi ma daga gefen shi ambassador kin Niger da yake Mali ya ƙara tunatarwa ce wannan ba abin za bane Niger take yi ma Mali wannan ƙoƙarin. Muna tuna lokacin da ƙasashen CEDEAO suka so su kawo ma Niger yaƙi, Mali da Burkina Faso da Guinea su ne suka yi to suka ce in an taɓa mu su ma kamar an taɓa su ne. Kenan alheri ne suka yi mana lokacin da kanmu yana bisan cikin bom, CEDEAO tana neman ta tada, suka kare mu. Yanzu mu ma maida musu ne muke kuma dan cewa tabbacin AES kin nan yau tafiya ne ake tare. Daga ministan commerce kin a Mali ya ƙara maimaitawa ya ce a yau komi da ake yi na AES na haɗin kan nan na tallafa ma junan nan.
Komi da ake yi yana da amfani mu ƙara kama kan mutum da tafiya ce ta samun incin kai na kirki. Ku diba yan uwa na cewa yanzu AES ƙasashe ne suke kama ma junansu, in ta hanyar kasuwanci ne, in ta hanyar soji ne, in ta harkokin likita ne, in na komi da ake. Mun hita daga wannan dogon réunion kin ko mu jira sai an ba mu umarni daga nesa zan yi wani abu. Yanzu shugabanninmu ne, ƙasashenmu ne suke ɗaukan decision na kansu da a tallafa ma duka ƙasar da ta shiga matsala. Wannan shine gaskiyan tafiya, shine gaskiyan haɗin kai. Allah ya ƙara kama ma ƙasashenmu nan na AES. Daga kotan shi, Premier Minister namu Ali Lamine Zeine, kuma minista na Commerce kuma na Finance, ya amshi bakuntaka babbar tawaga da ta zo mishi daga Belarus. Sun zo ne suka ce idan su sa gimshiki na fara alaƙa ta tsakanin Niger da ƙasar wannan Belarus, na musamman ma harkan amma noma. Harkar noma ya ce za su iya kawowa amma na'urori, za su iya kama, za su iya ƙara kawowa da su ma abin da suka sani don Niger ta ƙaru da shi. Sannan kuma in akwai wasu abubuwa a cikin Niger na kasuwanci, musamman ma noma, su ma su riƙa saya suna kaiwa, mu ma mu riƙa sayan wani abu mu riƙa kawowa. Banda noma, ya ce kuma sun yi maganan amma karatu, za a riƙa ba kamar étudiant kinmu saura a riƙa su riƙa zuwa can suna yin karatu don ƙara ilimi, kuma dai duka abun da ya shahi wasu research da sauransu, wanda a cikin taron har akwai minista na enseignement supérieur. Allah ya sa insha Allah wannan alaƙan da ta fara tsakanin ƙasar Belarus da ƙasar mu ta Niger mu gani amfaninta na cikin fannin da suka yi magana, musamman ma kenan agriculture, noma kenan, da kiwo da kuma karatu insha Allah. France 24 da Jeune Afrique suka hiddo bayani daban-daban. France 24 ta hiddo bayanin hasada. Burkina Faso duk kun gani ya yaɗu a cikin réseaux sociaux na cewa sun ƙirƙiro robot nasu da kansu a wani babban gasa da ake yi na mutane masu ilimin ƙirƙiro sababbin technology. France 24 wai sai ta hiddo rahoto ta ce a ƙarya ne, wannan robot ba Burkina ce ta yi shi ba, wai daga Shin ne aka kawo shi, dan dai su nuna kawai su ce wai Burkina ta kasa. Daga gefen su kuma Jeune Afrique, sha kwana 12n da Baba Tchiani ya yi a cikin Niger, dubunnan mutane ko mu ce miliyoyin mutanen da aka hito ana jinjina Baba Tchiani, ana nuna mishi soyayya, ana nuna mishi cewa sai shi. Wajen Afirka suka ce Baba Tchiani ya hita tour ne a cikin Niger wanda ya yi ƙoƙarin ya shawo kan amma pouvoir kin shi, ya zamanto cewa ya ɗan kwantar da hankalin 'yan ƙasa don kar su dame shi a zo a yi zaɓe ko kuma wani abu. Suka ce duk da cewa an hito ana tattaruwa ana nuna ma Baba Tchiani so wai, amma wannan abu ba shine yake nuna da cewa tabbaci ana son General Tchiani ba. Wani abu da yake cewa gidan tashoshin Faransa nan, surtout Faransa, wallahi ita ce muke magana, gidan tashoshin su ba alheri suke so mana ba, kuma kullum za su yaƙe mu na kowane yaƙi don mun faɗi. Har wani abu da suka yi ma Mali, wata gidan tasha da ake kiranta France 2 suka zo suka hiddo bayani na cewa Mali a rikice take, ambassade kin Faransa a cikin Mali tana kiran duka 'yan Faransa su bar Mali nan da nan. Sai RTM ta maida musu wani raddi mai kyau na hikima, sai suka hiddo da bayani na cewa lokacin da gidan tashoshin Faransa suke cewa Mali an zagaye ta, Bamako ba ta shigowa, duka tana hannun 'yan ta'adda, ta kusa faɗuwa. Ku diba ku gani wannan abun. Ambassade kin Faransa a cikin Mali ta yi wani babban taro a ciki na wasanni, wanda abu ne na harkar model da sauransu. Suka kirayi ba 'yan Faransa ba kawai, har ma sauran ƙasashen European da suke ciki, ga sunan suka zo suna zamne cikin kwanciyar hankali suna hutawansu. Ta ya ne Bamakon da aka kewaye ta da 'yan ta'adda, Bamakon da babu mai, Mali wanda ta kusa faɗuwa, amma ambassade kin Faransa hankalin su kwance suna cin gashe a cikin Bamako? Abin da yake nuna da cewa ƙaryan da suke yi daban, kuma gaskiyan abin da yake tafiya daban a cikin Mali. Labaranmu kenan a yau cikin gaugawa, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.